Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Shin ko kun san menene asalin wasan da ke tsakanin Bare-bari da Fulani? Sai ku biyo mu domin jin tarihin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada ku manta da ci gaba da danna wannan channel ɗin tamu subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Wannan muƙala ce daga bakon BBC Hausa na wannan makon, Muhammad Bala Garba, ɗalibi a jami'ar Maiduguri kan asalin wasan bare-bari da Fulani. Akasarin bare-bari wato Kanurai da Fulani ba su san tarihin wasan da ke tsakaninsu da juna ba, illa dai kawai sun tashi sun ga iyayensu da kakanninsu suna wasan zolayar juna idan an haɗu. Muhammad Bala Garba ya ƙara da cewa, na ciro wannan bayanin ne daga littafin ƙasar Borno a jiya. Wasan da ke tsakanin bare-bari da Fulani tarihi ya nuna cewar bunƙasar shahararriyar daular Borno ta Kanurai ta soma yin ƙasa ne tun bayan rasuwar sarkinsu Mai Idris Aloma a wajejen ƙarni na 17. Don haka ya zamana daular ta dinga asarar manyan garuruwan da suke ƙarƙashinta sakamakon yadda ƙarfin ikonta ke durƙushewa. Ana cikin wannan yanayin ne sai kuma Fulani suka soma jihadi a shekarar 1804 miladiya. Don haka bayan yaƙe-yaƙensu ya yi ƙamari sai ya zamana suna tashi zuwa garuruwa domin cinsu da yaƙi, sai da ta kai har masarautar Borno sun riska da yaƙi. A shekarar 1808 ne Fulani suka ƙwace cibiyar masarautar Borno da ke garin Gazargam, inda suka ƙone garin tare da kurar mayaƙan garin. A shekarar 1814 kuma sai babban malami a daular Borno mai suna Shehu Muhammadu Amin Alkanemi ya jagoranci kafa sabuwar daular Borno a wani gari mai suna Kukawa. Sannan ya haɗa runduna gami da soma taimakon sarkinsu mai suna Mai Dinama Lafiyari. Daga baya bayan sarki Mai Dinama ya so hallaka Shehu Muhammadu Amin Alkanemi saboda hasadar farin jininsa a wajen jama'a, amma bai samu nasara ba, sai Shehu Muhammadu Amin ya zamo sarkin Borno mai cikakken iko ba tare da zub da jini ba. Da haka ya shiga kalubalantar Fulani da suka hana so saka ta hanyar yaƙarsu da kuma aikewa da wasiƙun ilimi. Yana tuhumar shugaban Fulani wato Mujaddadi Shehu Usman ɗan Fodiyo akan cewa dan me zai shiga yaƙi da daular Borno alhalin ta fi shekaru 800 da karɓar addinin Musulunci kuma da sunan yaƙin Musulunci. To a haka da aka dinga gwabzawa da yaƙi da kuma rubuce-rubuce na wasiƙu har zuwa rasuwar Mujaddadi Shehu Usman ɗan Fodiyo, yayin da ɗansa Muhammadu Bello ya gaje shi a shekarar 1826, inda yaƙi ya ƙara ƙamari a tsakaninsu. Babu jimawa kuma bayan kowa ya sha wuya a hannun ɗan uwansa, sai kuma aka yanke shawarar yin maslaha. Ana aka yi sulhu aka bar Kanurai wato bare-bari da birninsu, amma dai sun rasa ikon wasu yankuna da a baya suke hannunsu zuwa hannun Fulani. Yadda aka yi wasan ƙabilu ya shigo. A yanda wasan ƙabilu ya shigo shine ɗarkakowar mayaƙin nan daga ƙasar Sudan zuwa yankin Borno wato Rabe Zubair ibn Fadlallah. A cikin shekarar 1893 Rabe ya zo daga Sudan da shiri na gaske, ya afka wa daular Borno da yaƙi, nan da nan ya yi karin kumallo da ita. Rabe da mutanensa abin da suka ga dama suka yi a Borno. Wani yaƙi da aka yi a kusa da Farloni, sojojin Faransa na mulkin mallaka suka kashe Rabe bayan ya yi mulki a shekaru 7 da watanni 7 da kwanaki 7 a Borno. Bayan lokaci kaɗan sai Ingilishi suka ci ƙasar da yaƙi, suka mayar da zaman lafiya da salama. Wuyar da Kanurai suka sha a hannun Rabe wanda ya zamo rabinta ba su sha a yaƙinsu da Fulani ba. Shi yasa Fulani suke tsokanar su idan sun gansu suke cewa ga Rabe nan, su kuwa bari-bari sai kaga sun hargitsa kamar ɓera ya hango kyanwa. Daga baya da bari-bari suka gane tsokana ce kawai sai kuma suke mayar da martani.
Har kuma abin ya zamo wasan tsokana tsakanin waɗannan ƙabilun guda biyu. Amma dai har izuwa yau Bare-bari sun yadda su sanya wa 'ya'yansu sunan Usman, amma ba sa sanya wa 'ya'yansu sunan Rabi ko kuma Rabi'u. Wannan shine tarihin wasan da ke tsakanin Bare-bari da kuma Fulani. Akwai bayanin iya bakin gwargwado na game da tarihin ƙasar Borno, suna da asali da kuma wasu daga cikin kyawawan halayen Bare-bari da abin da ya shafe su a cikin littafin ƙasar Borno a jiya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake muku fatan alkhairi. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Bisalam, mu kwana lafiya.